Nan ba kowa nan, ba kan zaganka masu kaɗa maka garaya ko masu zuga ka ko masu abu. Wannan buɗaɗɗen wasiƙa ce wurinku, ba don tsoronku ba, don hadda 'yan kan zagar naka su Bola Tinubu. Shi yasa da yaran ku, don na iya yaran. In ma Ibanci kuke ji, to Makaciku, a ji tsoron Allah kenan. Makaciku, Makaciku, ku ji tsoron Allah. Allah nan akwai shi, inda wasa kuka ɗauke shi, ku duba sararin samaniya, ba uban wani ya gina ta ba, kai da gani ka san akwai ubangiji a ciki. Saboda haka abin da ya tada mana hankali, wancan abin da ya faru ga Zaria ya faru ya wuce. Sun kama masu malami Alzazzak, kotu ta ce a sake shi, an ƙi sakin shi. Buhari, baka bin tsarin Allah, baka bin tsarin constitution, baka bin tsarin gurguzu. Wai kai wani irin tsari kake bi, Buhari? Wannan tambaya ce da abin da ya kamata a tambaye ka. Ko da yake kowa ya san ka da baƙar gaba da rashin yahiya, to in ka yaye ma Bishir Sadi Tsanni, Allah ya isa. Ban so ka yafe man duk abin da kake iyawa na rashin lafiya da in zauna ana kashe mana al'umma a ƙasa, ina ji ina kallo, kan wani wai APC ko PDP ko wani tsarin mulkin ka ko kuma baka aƙidar ka. Ƙarami ma ka sa bindiga ka kashe ni, ko ka sa makasan ka su kashe ni, ko ka je ka tsare ni har iya adadin mulkin ka, har waɗanda za ka ba su riƙe. Allah zai hiddo ni. An ɗaura annabin Allah ya samu ɗaukaka. Annabi Ibrahim an sa shi a cikin wuta, Allah ya aika wuta ta zama mai sanyi a cikin shi. Balle kai kayi tsururu, kayi ɗan kaɗan, ina azaba? Wace irin azaba kake iya badawa? Saboda haka abin da ya bani tsoro, an kama El-Zakzaky, Muhammadu Turi shine second in command ɗin shi, an kashe shi. A duk Najeriya yanzu babu babban ɗan Shi'a irin Yakubu Yahaya, nan Katsina yake. Ina tsoro kada abin da ya faru Zaria ya zo ya faru a nan garinmu, nan mahaifa ta Katsina. Za a kashe mana mutane, ba ɗan Shi'a ba tambari gare shi ba. Haka lokacin kan magana issue ɗin Boko Haram, na so lokacin in samu Malam Umar Musa Yar Aduwa, saboda wana ne, mahaihin shi abokin Sada Mai Goro Tsanni ne, aminin shi ne, kuma ina da nasaba da shi ta ko ina ina iya ganin shi. Cikin ikon Allah bai lafiya a daidai wannan lokacin. To malamin addini, in baka sani ba Buhari, ka tambayi malaman addinin da kai da su, ba a kashe mai da'awa a kama shi a bindige. A'a, mai da'awa da addini, malami, kowane irin ƙungiya ce, ba kashe shi ake ba, ƙyale shi ake da Allah ya kama shi. Issue ɗin kamar Boko Haram, na rantse da Allah, Umaru yana ƙasa, Allah na jina. Da Umaru na lafiya, na isa wurin shi a daidai wannan lokaci, don saƙonni na akwai waɗanda ministocin shi ba su iya sauwa gudun kar a cire su, saboda su suna bauta ma wannan kujere ne. Ni saƙona da Umaru kamar irin saƙona da Ibrahim Shehu Shema ne. Haka yi ta haƙuri da ni, in faɗa mai magana ko ba daɗi, ya taya bincika kuma ya ganta gaskiya ce. Yadda ya iya siyasa ta sulhu, da ko magana Boko Haram ba a yi, an bari can. Yo Boko Haram, Boko Haram, yawa zai hita ban Boko? Duk wanda zai hita ban Boko, mutum nawa za su samu a ciki? Amma sai suka ƙyale wannan magana Boko Haram, sai abun ya koma jihadi. Buhari, da za ka shigo Kano, da aka tambaye ka, ɗagawa kai ka ce minti 30 ko 24 ka gama da su, ka gama da su. Alƙawalan da kai ma 'yan Najeriya na cewa tattalin arzikin ƙasa, ba inda ya Najeriya yanzu mugun talauci da bakin talauci da banzan yunwa da ake fama da ita. Sai tsaro. Tsaro kana iya tsara wani? Satan ma mutane ake yanzu, ba magana a sace gonakinsu ko a sace shanunsu ake ba. A'a, kama jewa mu cikin wani bala'in ma na daban. Idan maganar cin hanci ake, wace nasara kai? Nawa aka karɓa na gwamnatocin baya? Su kake ta yaƙi da su, mi aka yi da su? Abin ga yanan a hili. Kuma a cikin gwamnatinka an kama almundahana kala-kala. Mi kai da mutum ya shiga APC wai ya sha? Shi yasa nake shigarta. Har yanzu ina nan PDP, ina jam'iyyar PDP nake yi, duk da ba da miyan PDP nake yin magana ba. Na zaɓi in tsaya ne don in ci gaba da gurguzanci na. In na ga abin da yake na daidai in faɗa, in faɗa. In na shiga in ma ko na shiga saɓawa za a yi da ni. In kujera aka ban, ba san gaskiya ake ba, zan faɗa, ban kuma jin tsoron a cire ni. Saboda haka da ana magana Boko Haram, yanzu Arewa mun koma kiwo.